Asiri ya toni yanzu-yanzu. An bankaɗo alaƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira, kamar yadda yanzu haka wasu da yawa suna zargi akan cewa soyayya suke, wasu kuma suna zargin a yanzu haka ma aure za su yi, wasu kuma sun bayyana cewa babu wata soyayya a tsakani. A yanzu haka waɗannan hujjoji guda uku su mutane suke ta yawo da su a kafofin sada zumunta, kamar yadda yanzu haka shi da kansa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya fito ya bayyana gaskiyar alaƙarsa da Aisha Humaira, kamar yadda yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani a kai. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu an bankaɗo alaƙar da take tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, kamar yadda yanzu haka Hadiza Gabon ita ce ta zamo sanadiyyar bankaɗo wannan asirin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton akan lamarin. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan alaƙar da take tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira, domin kuwa duk inda za ka ga mawaƙin sai ka ga Aisha Humaira, haka zalika duk inda zai je tare suke tafiya. Kamar yadda mutane hakan ne sa wasu da yawa suke magana akan cewa soyayya ce take tsakaninsu, aure ma za su yi, wasu kuma suna bayyana cewa babu wata soyayya. Kamar yadda yanzu haka shi da kansa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, Hadiza Gabon ce ta yi mai tambaya akan ganin yadda mutane da yawa suke zargin cewa soyayya suke a tsakaninsu. Kamar yadda Hadiza Gabon ɗin ta tambaye shi wai shin me gaskiyar alaƙarsa da Aisha Humaira, kamar yadda ta bayyana cewa ko soyayya suke. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara buɗar bakinsa da ya sai ce Aisha Humaira yarinyarsa ce, kamar yadda ya bayyana cewa an cire mutum ɗaya ko biyu ita ce ta uku. Kamar yadda mutane da yawa idan sun kalli hirar da aka yi da shi a gidan talabijin ɗin Hadiza Gabon za ku ji irin tambayar da Hadiza Gabon ɗin ta mai, kuma ya ba da amsa akan alaƙar da take tsakaninsa da kuma Aisha Humaira. Kamar yadda ya bayyana cewa ba soyayya suke ba, ba kuma wani abu ne ya shiga tsakaninsu ba, kawai dai yarinyarsa ce, babu wata alaƙar soyayya da take tsakaninsu. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan maganar auren mawaƙi Rarara da Aisha Humaira, ganin yadda wasu hotuna suke ta yawo a kafofin sada zumunta na mawaƙin da kuma jarumar, kamar yadda a yanzu haka an bayyana hotunan ne a kafofin sada zumunta musamman shafin Facebook suna ta yawo waɗannan hotuna ana bayyana cewa aure za su yi, wasu kuma da yawa a yanzu haka suna cewa wannan hotunan editing ne. A maganar gaskiya wannan hoton na Aisha Humaira da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba gaskiya ba ne ba, editing ne aka samu wani ya yi, kamar yadda yanzu haka wasu da yawa ba su yarda da cewa ba editing ba ne ba, kamar yadda idan ka tsaya ka lura za ka ga cewa fuskokin aka saka, asalin hoton ba nasu ba ne ba. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro ya kamata ku tsaya ku ringa tantance abu, domin kuwa a yanzu haka wasu da yawa sun yarda da maganar cewa Rarara ɗin zai auri Aisha Humaira, amma a maganar gaskiya ba aurenta zai ba, kuma babu wata alaƙar soyayya da take tsakaninsu. To mai sauraro, a yanzu haka wannan shine gaskiyar magana akan lamarin Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan wannan labarin da muka kawo maka. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.